Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 16. Ki kwantar da hankalinki Nasrin, yau za ki san wace ce ke. Kafin ta kuma goge wasu hawayen ta ce, da farko dai sunana Asma'u Ladan. Mahaifina sanannen malami ne a garin Kazaure. Mahaifiyata ni kaɗai ta haifa. Allah ya yi mata rasuwa ina da shekaru 8 a duniya. Ta zo haihuwar ƙanina, wanda tare Allah ya masa cikawa. Mutuwar da ta girgiza masoyanta. Don kowa da ke shigowa ya san irin haƙuri da Hajja Sakina take sha a wajen manyan kishiyoyinta biyu. Saɓanin kishiyoyinta da mutuwar tata ta yi musu tamkar an musu bishara da gidan aljanna, saboda murna da farin ciki. Tun bayan rasuwar mahaifiyata na tsinci kaina a cikin ƙangin rayuwa da rayuwar maraici. Duk wata wahalar da zan ba ku labarin na sha ta a hannun matan mahaifina sai dai na faɗa, amma ban isa na iya faɗa muku daidai ba. Duk wacce azaba da uƙuba da ake gana wa halittar Allah, ban ce mutane kawai ba, don ko dabba sai haka. Irin wahalar da na sha ga shi mahaifina ba mazaunin gida ba, kuma irin haƙurina ya sanya ban taɓa faɗa masa ba duk irin wahalar da na sha, duk da kuwa yana ganin wata don ko ya tsawatar ba abin da zai ragu, sai ma ƙaruwa. Kowa yaransu na da 'yanci a gidan amma ban da ni, da na zama tamkar mujiya. Yayuna da ƙannena duka mu 22, wasu sun samu ilimin addini da na boko, wasu kuma duka biyun ma babu. Allah ya taimake ni na tsira da ilimin addini da taimakon mahaifina. Ashe duk halin da nake ciki yana sane da wasu, sai dai wani ƙarin ya ce, ki yi haƙuri Asma'u, wata rana sai labari. Ina da shekara 15 Allah ya yi wa mahaifina rasuwa, mutuwar da ta girgiza ni ta gigita ni, lokacin da rana ta yi min zafi. Ga dangin mahaifiyata ba kusa suke ba, kusan su ma dai sun wofantar da rayuwata. Ko 40 Baba bai yi ba matan babana suka kore ni, akan ba zan zauna musu a gida ba, babu mai ci da ni, na tafi dangin mahaifiyata. A taƙaice dai ranar suka kore ni, rana zafi inuwa ƙuna. Na rasa inda zan sa raina. Sai wata maƙociyarmu mai tausaya min ta ce na zauna gidanta na wasu lokuta, kasancewar ita ma ba ta da wani ƙarfi, mugun tausayi nake ba ta. Hakan ya sa ta ce za ta taimaka min na bar ƙasar nan, zamana a ƙasar nan ba shi da wani amfani. Akwai 'yar uwarta da ke Makka take kai alhazai, ita za ta yi min komai. Idan na je na yi aiki, na biya ta. Sosai na yi farin ciki da hakan, don a halin yanzu ba abin da nake buƙata sama da nesa da gida, tunda ba ni da kowa. Saudatu ita ta yi silar zuwa na Saudiyya aikatau, a lokacin duk da ban da wasu shekaru. Ita ta kai ni gidan aiki cikin shekara 2 ta amshe kuɗinta tas da ta biya min. Lokacin ina aiki gidan wata tsohuwa uwar wani mashahurin mai kuɗi. Sosai nake jin daɗin aiki gidan a wajenta, na ƙara ƙwarewa da Larabci, kamar 'ya haka ta ɗauke ni. Duk lokacin da za ta umra ko hajji tare da ni take tafiya. Ɗanta ma yana yi min alkhairi ƙwarai da gaske. Kwatsam sai Allah ya mata rasuwa, mutuwar da na ji ta sosai, don sabo ba ƙaramin abu ba ne. Ranar da aka yi 7 da rasuwar, babban ɗanta wanda daman shi ke biya na aiki, ya ce zai sallame ni tare da biyana, da kuɗin da a lokacin aƙalla sun haura miliyan 1. Na yi masa godiya tare da shirya duk wasu kayana. Na fito a falon gidan inda yake da baƙin shi. Tun rasuwar daman sai an bi ta nan ake fita. Su biyu na tarar tare da shi da wani Balarabe kyakkyawan ƙarshe. Tun da na shigo idon shi a kaina, har sai da na tsargu. Ina tsugunnawa na gaishe su tare da yi masa bankwana. Ina haɗawa da godiya. Duk da lokacin na yi shawarar komawa gurin wacce ta kawo ni, ta sama min wani gidan aikin. Na miƙe kenan zan tashi wannan mutumin ya dakatar da ni, ta hanyar cewa, ina za ni? Cikin Larabci na mayar masa kamar yadda ya tambaye ni. Na ce zan je na samu wani sabon aikin ne. Har lokacin idon shi a kaina sai ji na ya ce, na ɗauke ki wani sabon aikin? Da mamaki na ce, ka ɗauke ni aiki fa ka ce. Nan ya ƙara tabbatar min. Godiya na masa sosai don har a raina na ji daɗi, shi ma kuma abokin nasa ya ji daɗi. A tunanina gidansu ne, ko gidan shi sai da na ga saɓanin haka. Lokacin da ya kai ni tanƙamemen gidansa da ke garin Madina, duk da mun sha tafiya daga Makka zuwa Madina, Kwana na 2 a gidan ban ga kowa ba. A tunanina ko sun yi tafiya ne, sai ya ce min shi kaɗai ne a gidan. Gaskiya na firgita kuma na tsorata sosai, don daman kyan gidan ya so ya tsorata ni. Kar na faɗa kaina ga halaka. Shi ya kwantar min da hankali a kan shi ba mugu ba ne, kar na tada hankalina, zan dinga yi masa girki ne. Da ƙyar ya shawo kaina na yarda. Sai dai babban abin da ya kwantar min da hankali a zamana da shi shi ne, ko ƙoƙarin taɓa hannuna bai taɓa yi ba. Sai dai kusan kullum sai na kama sa yana kallo na, idan mun haɗa ido ya sakar min murmushi, ko ya ce min kyakkyawa. A taƙaice dai kafin wani lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Abdul, tun ban san meye so ba, don lokacin ban wuce shekara 17 ba. Sosai yake so na da kulawa, nan ya dage a kan sai mun yi aure. Ni kuma na nuna masa ba ni da kowa a nan sai wannan matar da ta kawo ni, kuma tana Makka. Nan ya ce na shirya mu je can a ɗaura mana aure. Duk da son da nake masa sai da na yi fargaba, da ƙyar ya shawo kaina. Muka je Makka. Hajiya Hadiza ita ta tsaya, mijinta da ta aura a can shi ma ɗan Najeriya ne. Ya yi min waliyyi yayin da na yi mamakin mutanen da Abdul ya tara. Sai na laƙanta hakan da ƙilan ɗan ƙasarsu ce. Sai da aka yi walima kamar yadda dai ake biki a nan, haka Hajiya Hadiza ta tsaya mun, har da 'yan rakiyar amarya. Shi ya sa na kasa mantawa da Hadiza a cikin rayuwata. Soyayya muke mai cike da tsafta ni da mijina. Kulawa ta musamman yake bani, sosai yake ƙaunata. Ko ƙuda ba ya son ya taɓa ni. Ni da na je matsayin 'yar aiki sai ga shi ni ma ana yi min aiki. Ba ni da aikin da ya wuce hutu. Tuni fatata ta murje ta yi ɓulɓul, ainihin kyauna ya ƙara fitowa. Lokacin na ƙware da Larabci da taimakon shi, yayin da ni kuma na ɓige da koya mai yaren Hausa. Duk da lokacin na yi mamakin yana yin wasu abubuwa. Ko da na tambaye sa ina ya koyi Hausa, sai ya ce wajen ƙanwarsa tana aure a Hausa. Shi fa ba ɗan nan ƙasar ba ne, yana dai hulɗoɗin kasuwanci, kuma yana da abokai a nan gidan. Wannan da na yi aiki abokinsa ne ya zo gaisuwa. Lokacin yarinta ban yi sha'awar sanin wace ƙasa yake ba, ni ma kuma bai taɓa tambayata sunan ƙasar da nake ba, sai dai ya ce ƙasar Hausa, ni kuma na ce masa ƙasar Larabawa. Watanmu 4 da aure Allah ya azurta mu da samun juna biyu, ba ƙaramin farin ciki muka shiga ba. A lokacin sosai ya rinƙa kulawa a kaina fiye da cikina. Cikina na shiga wata 9 na haifo santala-santalan yarana 'yan biyu, duka mata, masu matuƙar kama da juna, babu wani bambanci a tattare da su. Ranar har mamakin irin farin cikin da Abdul ya yi na yi. Na san dai duk wani mahaluƙin da ke asibitin sai da ya shaida haihuwar yaran nan. Kuɗi ya dinga rabo ya kasa zaune ya kasa tsaye. Bayan mun koma gida ni da yarana, duka muna cikin ƙoshin lafiya. Mutane sai tururuwar zuwa ganin mu ake, duk da na yi mamakin ba dangin mijina ko ɗaya. Ranar suna ba ƙaramin bajinta ya yi ba, inda yara suka ci suna Nasrin da Nabila. Ta inda muka bambance Nabila ce Hassana, ma'ana ita ta fara zuwa, shi ne wani ɗanɓareren baƙin abu a ƙasan bayanta, kamar two colour haka yake bambancinsu, sai kuma da suka fara dariya muka lura Nasrin na da dimple saɓanin Nabila. Sosai babansu ke ƙaunar su, nan da nan ya daina zuwa, ko da yaushe yana rainon yaransa, musamman Nabila da ta fi shaƙuwa da shi. Sai ya zama da mun raba rainon, shi ke rainon Nabila saboda ta fi shaƙuwa da shi, ni kuma ina rainon Nasrin da take da sarƙafa. Haka ko fita zai yi da Nabila yake fita, ni ma kuma idan na tashi fita da Nasrin nake fita. Sosai yaranmu ke burge mutane, saboda kyawun da Allah ya musu sak Larabawa. Ka kalle ni ka kalle su sai ka rantse ba ni na haife su ba, duk da sun so kama da babansu, amma kuma da suka tashi sai suka fi sa kyau, duk da tsantsar kyawun Abdul da nake gani. Su Nasrin na da wata 8 da haihuwa ya ce na fara shiri, satin sama yake so mu wuce ƙasarsu domin na ga danginsa, su ma su gan ni. Duk da yana yawan faɗa min 'yar uwarsa ɗaya a duniya, tana aure ƙasar Hausa, sai dai danginsu. Sau lokuta da dama ina jin yadda suke waya, sai dai ya yi ƙoƙari wani lokacin ya ba ni ita mu gaisa, sai ta katse kiran duk da ba wani damuna hakan yake ba. Sosai na yi murna jin cewar za mu je mu ga danginsa. Daga nan shi ma ya ce za mu wuce ƙasarmu ni ma mu ga dangina. Duk da ba na wani zumuɗin ganin nawa dangin, Amma ko ba komai an shaida aurenmu da yaranmu. Sosai na shiga farin ciki. Kusan kullum sai na fita na jibgo sayayyar tsaraba. Wani karon har dariya yake min, wai ina zumuɗi da yawa. Sai dai na yi murmushi. Ranar wata Talata da ba zan taɓa mantawa ba. Tunda zan fita sayayya jikinsa ya yi sanyi yana kallo na ya ce, "Ƙalbi kar ki fita yau, ba na son fitar nan." Kasancewar haka yake kirana da shi. Kun san Larabawa da iya soyayya da kalamai.
Da yake na sa ran fitar, tunda yau ce ranar da zan kammala siyayyar, na lallaɓa su na ce ba zan jima ba. Lokacin da Nabila a hannuna don yau tun safe ta liƙe min, kamar ma ba ta jin daɗi. Hakan ya sa na ce da ita zan fita, sai da na yi hugging ɗinsu shi da Nasrin da ke hannunsa. Ina miƙewa ta riƙo ni tana fasa kukan sai na ɗauke ta. Ga Nabila da ke jikina duk ta lafe kamar wata mage. Ina kallon sa na ce, "Yau kuma ka ga rigimar suke ji, kuma ba zan iya fita da su su duka ba. Dama duka sun zauna sai na je na dawo hankali kwance." Jikin shi duk a sanyaye ya ce, "Ba ni Nabilar mu ga." Ina miƙa masa ita ta maƙale, abin da bata taɓa yi min ba. Sai na lura da kallon da take min na yau ma ya bambanta da kullum. Duk mun yi mamaki. Ga kuma Nasrin da ke tsala kuka. Duk ni ma sai na ji wani iri. Zaunawa na yi duka biyun suna jikina. Inda na taɓa jikin Nabila na ji lafiya ƙalau. Addu'a na tofa mata a goshi kafin na shiga lallashinta. Motsi kaɗan na ce, "Ko ba ki lafiya?" Duk da ba ta magana, bayan na shayar da ita na goya ta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Ina sauke ajiyar zuciya na sauke ta a hankali na ɗora ta hannun babanta. Yana kwantar da ita kafin na ɗauki Nasrin da yau take jin rigima na goya ta. Sai da muka sake sallama yana shaida min don Allah kar na jima kafin na tafi. Ina waigen Nabila haka kawai lokacin na ji wani irin barinta da zan yi duk da na saba tafiya babu ita. Hakan ya sa duk na yi sanyi da fitar. Kai tsaye kasuwa na nufa. Daman yau takalma ne nake son saya na tsaraba, sai dai ranar tsautsayi ya gitta da ni. Askarawa suka dira kasuwar kamen takaru. Mutane sai guduwa ake ana kamo su kamar wasu dabbobi. A ranar ne aka kama ni tare da Nasrin. Na sha magiya da roƙonsu su taimaka min na baro 'yata a gida, amma kamar ma ƙara zuga su nake. Lurar da na kwata-kwata ba su son a ce musu don Allah. Sati na 2 a sijin, ga ba waya gare ni ba. Allah ya taimake ni ma da kuɗina a jikina na sayayyar da ban yi ba, wanda suka kusan haura 100,000 tun lokacin ma. A lokacin aka maido da kowa ƙasarsa. Na sha kuka da takaicin fitowata. Ga tunanin 'yata da mijina da na baro da ya addabe ni. Nan fa na shiga wani halin rayuwar komawata da Nasrin. Na zama kamar mujiya cikin al'umma. Kowa kira ake na dawo da shegiyar ɗiyar Larabawa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.